Ka zo ka ce da ni ma in zo in yi aikin gwamnati wanda za a riƙa biya na ko 50,000 ko 30,000 ko 40,000 a wata, gaskiya ba zan ɗauki aikin gwamnati ba. Domin me? Ni wannan sana'a ina ganin ta fiye mana aikin gwamnati 100%. Taƙaita ma a yanzu haka a gidan kaina nake ciki.
Kuma da sana'ar.
Kuma da sana'ar.
Tsaya da ƙafarka.
A sunana ni dai Hassan Muhammad.
Na'am.
Sannan kuma ni haifaffen jihar Kano ne. Ina ƙaramar hukumar Ungwaggo Local Government a garin Koranci da ke are da ke gabashin Fanisau.
Na'am. Wata sana'a kake yi?
Eh, yanzu dai a haƙiƙanin gaskiya sana'a ta ita ce ta yankan farce. Ina yankan farce a Galadima Road. Da dai kafin ma an zo Galadima na kan ɗan zazzagaya haka cikin gari haka, ina yawo ina yawo, to har ma Allah Ubangiji ya sa yanzu akasari wurin zamana shine ba na wuce cikin Galadima, a nan nake yankan farcen nan kuma alhamdulillah.
Yaushe ka fara wannan sana'a ta yankan farce?
Eh, alhamdulillah, wannan sana'a na fara ta ne tun lokacin mulkin Babangida, kusan shekara 30 da wani abu kenan a yanzu haka akalla.
Na'am. Ya aka yi ka fara wato wannan sana'a ta yankan farce?
Eh, alhamdulillah, ita dai wannan sana'a na fara ta ne a lokacin da nake yawon almajirci, ma'ana mun je yawon makaranta. To muna can muna da ina kan yi dako, idan gari ya waye zan je kasuwa. Akwai wata kasuwa da ake ce mata kasuwar Shuwarin a ƙaramar a Jigawa. To shine muka je makaranta can na fara yin dako, ina ɗan samu, muna ɗan yi dai, muna ɗan yi dai. Ƙarshe dai sai na fuskanci dakon nan gaskiya akwai wahala. Sai na ce bari ni ma zan iya ƙoƙari in haɗa kayan yankan farce. To shine sai na je na sai almakasa, na fara zuwa ina ɗan kama wannan ya ce in tashi, in kama wannan ya ce in tashi, da haka dai na daure na ci gaba da yi. Da haka gashi kuma har yanzu alhamdulillah ita dai kusan ita ce yanzu babbar sana'a ta wacce na ɗaure wa gindi, ita ce take nake abin nake yin ta.
Na'am. To da jarin nawa ka fara lokacin da ka fara?
Eh, haƙiƙanin gaskiya lokacin da na fara gaskiya a lokacin nan zamanin nan, sannan akwai kuɗaɗe da ake cewa naira na takarda a lokacin nan. Sannan Babangida bai yi waɗansu kuɗaɗe da ake ce musu ƙwandala ba. To na fara su ne a lokacin nan, na je na sai almakasa na naira 2 guda ɗaya, naira 2, na sai guda biyu suka zama naira 4. To da su na fara, na sai tirimba naira 10, a naira ita ma naira 1 na sai. Gashi nan dai na ɗan sai kayayyaki na haka dai na haɗa kuɗi a lokacin nan. Ba zan iya riƙe cewar ga iya abin da na kashe ba, amma dai almakasan dai na san cewar na siye su ne naira biyu biyu guda biyu. Sannan da su na fara nake zuwa kasuwa ina ɗanyi ina ɗanyi ina ɗanyi, da haka kuma alhamdulillah gashi da yanzu sana'a ta tafi.
To zuwa yanzu wani irin alfanu ka samu da wannan sana'a?
Eh, alhamdulillah, gaskiya a yanzu kam ni in nace ma ga iya irin alfanun da na samu a wannan sana'ar, gaskiya sai dai in kamanta. Domin haƙiƙanin gaskiya a yanzu sana'an nan tawa babu abun da ban mallaka da ita ba. Domin me? Farko dai kaga na zo gida mun yi aure, mun yi hayayyafa, mun yi waye, mun yi waye, gashi dai yanzu a taƙaice yanzu ina taƙaita ma a yanzu haka gidan kaina nake ciki.
Kuma da sana'ar.
Kuma da sana'ar. Kuma sannan ga mata na yanzu ina da ƴaƴa ma, ina da mata guda biyu yanzu haka. Kuma sannan ga ƴaƴa Allah ya bani su ma za su kai 8, muna tare da su har yanzu. Yawwa. Sannan kuma alhamdulillah na samu na mallaki abin hawa, mashin wanda nake zuwa wurin da nake yanke farcen nan yanzu, tunda na samu mazauni kamar Galadima, a shi nake hawowa nake tahowa nake zuwa Galadima Road. Kuma alhamdulillah yanzu in na fito ma zancen ma wai in zagaya ina wai irin kamar yadda masu sana'o'inmu suke wajen buga almakasan nan, to yanzu kan haƙiƙanin gaskiya ni ba na yi, tunda kowa yanzu kira na ma ake a waya in zo in yi. Sannan kuma inda na zagaya a cikin wannan kasuwa tamu kowa ya san cewar sana'a ta kenan, za a kira ni in yi in samu. Don haka yanzu wannan sana'a ta ni dai babu abin da zan ce sai dai godiya, na gode Allah.
Yanzu da za a baka aikin gwamnati da sana'ar ka, wanne za ka zaɓa?
A yau kai kar ka ma misalta wannan abun. Ai yanzu ni ka zo ka ce da ni ma in zo in yi aikin gwamnati wanda za a riƙa biya na ko 50,000 ko 30,000 ko 40,000 a wata, gaskiya ba zan ɗauki aikin gwamnati ba. Domin me? Ni wannan sana'a ina ganin ta fiye mana aikin gwamnati 100%. Domin me?
Ina da 'yancin kaina, kuma sannan aƙalla ba a ƙasar ba, ni ina ganin idan har aka yi estimated a wata abin da zan samu, to ni ina ganin ya ninka wannan albashin da zaka bani a wata, gaskiya.
A rana ana iya samun nawa a wannan sana'a?
Eh, gaskiya alhamdulillah, ita wannan sana'a shiga da fita, a rana ɗaya zaka iya samun 2,000, 3,000. Wani sa'in idan ka samu, ka san ita wannan sana'a tamu sana'a ce wacce ba za ka iyakance mata ba. Wani zai iya kawo maka idan kai mara ma ji daɗi sai kawo 2,000, 3,000 ma ya baka. Domin ni ba zan manta ba, a cikin wannan sana'a ta akwai mutumin ma da akalla ba ƙasar ba da nimar wannan yankan farcen ya ji daɗi, wallahi 5,000 ya kawo ya bani. To kaga zancen ma a zo a ce wai zan bar wannan sana'ar ta tafi aikin gwamnati, ba zan iya ba gaskiya.
To a yanzu idan mutum yana son ya yi sana'ar yankan farce, jarin nawa yake so ya fara da shi?
Yanzu a taƙaice, in har kana son ka yi sana'ar yankan farce, za ka iya zuwa ka sai almakasan nan dai kowane guda ɗaya yanzu haka 500 ne.
Eh.
In ka samu ka sai kaman guda uku, kaga 1,500. Sai ka sai idarsa ka ta ₦100, sai ka sai turimbar ka ta ₦100, akwai ta mai, akwai ta ruwa, ita ma ta ₦100. Kaga idan ka haɗa ga baki ɗaya, aƙalla dai ka samu kamar yar 2,500 za ta haɗa ma kayan sana'an nan a wadace.
Na'am. To wani jan hankali za ka yi ga matasa waɗanda suke raina ƙananan sana'o'i?
Yawwa, to gaskiya alhamdulillah, ni kiran da zan wa ƙananan, ma'ana matasa waɗanda za ka ga su kawai sun zuba ido sun zauna, ba su da wani abin da za su riƙa samun ₦1,000 ko 200, kawai sun zauna sun zura ido sun dogara kamar cewar za su je gurin Alhaji wane, za su je gurin wane ne. Gaskiya ina kira a gare su don Allah da Annabi, kada mutum ya riƙa raina wata sana'a wacce zai yi ya samu wani abu. Kada ka dogara da cewar a'a wani zai maka wani abu, a'a ka riƙe sana'arka. Ko yankan farcen nan ka zo za ka yi, kana yi kana yi, wata sai ga babu hanyar da Allah baya ɗaga bawa, sai ka ga cewar wannan ta nan ka samu, ta nan ka samu. Ko yankan farcen nan, ko sai da kati, ko kuma sannan kamar shushaina, ko wanzanci haka da yake shi wanzanci akasari ma 'yan gado sun fi yawa, to amma yanzu dai waɗansu suna samu suna shiga. To amma shi ma sana'a ce daidai ta hannu wadda mutum zai dogara da ita. Don haka ina kira ga su matasa 'yan uwanmu da Allah da Annabi, kada mutum ya raina abin da yake samu a sana'ar da yake. Ka dage wannan sana'ar da kake kana yin ta, in dai ka tsaya tsakaninka da Allah ita ka dogara ita kana yin ta, to hakikanin gaskiya za ka samu alfanun da baka taɓa tunani ba.